Fara ko? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Za mu tashi yau karatu na takwas ne ko na tara? Na takwas ko? A cikin littafin Ishmawi. Yau muna 27 ga watan 10, 2024, daidai da 23 ga watan 4, 1446. Kun gane inda za mu tayi?
Malam, mun gane bayan an kammala karatun tahiya.
Wal qunut.
Sallamta ba'daha.
To. Wa in sallamta, fa in sallamta ba'da hadha, idan kai sallama bayan kayi karatun tahiya. Haka ya ce ko? Wai ya ce in kai sallama bayan kayi karatun tahiya ka sallame, ajza'aka, sallaka tayi. Kun ji abin da malam ya faɗa? Idan ka idar da karatun tahiya ka sallame, sallaka ta yi. Mu a Malikiya kenan da muka ɗauka cewa idan kai sallah ka sallame ba tare da kai salatin Annabi ba, sallaka ta yi. Amma Imamu Shafi'i ya ce in kai karatun tahiya, kana gama tahiya sai ka sallame, to baka da sallah, tunda ba kai salatin Annabi ba. Kun fahimta ko? Dole ne kafin kai sallama sai kai wa Annabi salati sannan ka sallame. Amma muna a Malikiya ba, idan ba kai salatin ba sallaka ta yi. Wa in shi'ita, in ka ga dama, bayan ka kammala karatun tahiya, ƙulta, sai ka zo, sai ka ce, malam ya kuma zo da wani karatu wanda babu shi a nassin hadisi ingantattu. Ya kawo nasa fahimtar, amma babu fahimta a wannan, kawai salatin Annabi za ka yi. Amma shi sai ya ce, wai sai ka ce wa ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadu haqqun, na shaida abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi gaskiya ne. Wa annal jannata haqqun, aljanna ma gaskiya ce. Wa annan nara haqqun, wuta ma gaskiya ce. Wa anna sirata haqqun, siraɗi ma, tsallaka siraɗi gaskiya ne. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, alƙiyama za ta zo babu shakka a cikin zuwan nata. An gane ko? Za ka ce siraɗi ma ka yarda da shi. Siraɗi wata gada ce a jahannama wadda za a tsallaka ta aje aljanna.
In ka faɗa kai ba ɗan aljanna ba ne, in ka tsallake kai ɗan aljanna ne. Wa anna Allah, kuma ka san, ka yadda cewa Allah Maɗaukaki, ka ce ka yadda cewa Allah Maɗaukaki ya ba'athu man fil qubur, zai tashi na cikin kabari, zai tashi na cikin kabari. To wannan babu isnadi mai ƙarfi da ya ce a haka. Ba karatu ne da ake yin sa a tsakanin zaman tahiya da tsakanin tahiya da sallama ba, baya ciki. Ba za ka ce wa ashhadu, kaman wani ƙari ne a tahiya kenan. Wa ashhadu anna alladhi ja'a bihi Muhammadun haqqun. Ai tunda ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ai zance ya ƙare. Wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun wa anna as-sirata haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. To wannan kuma wanda zai faɗa ɗin shine nassi ya ce ayi salatin annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin warham sayyidina Muhammadan wa ali sayyidina Muhammadin وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. To wannan shi salatin ya zo da shi. Salatin ya zo da fuska-fuska, amma dai wanda yake ya inganta ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ko kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. To wannan shine salati Ibrahimiyya. Kuna ganewa? Shine salatin annabi. Za ka yi shi ne bayan ka gama tahiya. Kun fahimta ko? Za ka yi wannan salatin bayan ka kammala tahiya, sai ka yi wannan salati. To shi wannan salati shi ne ya fi kowanne salati girman sha'ani. To amma yanzu akasarin mutane ba su san shi ba. Ko sun san shi? Eh? Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi wa annabi salati. Tunda Allah Maɗaukakin sarki ne wa annabi salati, mala'iku su ne wa annabi salati, to kuma mutane ku yi wa annabi salati. Sai sahabbai suka ce, Bashiru bin Sa'adin ya ce, ya Rasulallah, Allah ya ce mi ma salati, to wanne irin salati ya za mu maka salati? Suka ce, mun zo mun tabbatar salatin wajibi ne tunda Allah ya ce a yi, dole ne a yi ma. To mun zo mu tambaye ka ya za a yi ma salati. Sai annabi ya yi hiru, aka jima, aka jima bai magana ba, sai can sai aka yi mar wahayi. Allah ya gaya mar ga yadda ike so a yi wa annabi salati. Sai Allah ya koya wa annabi salati, ya ce ya koya wa mutane yadda za a yi mar salati. Sai annabi ya ce, to ku ce Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatin da Allah ya sanar da annabi, shi kuma annabi ya sanar da mutane. To amma yanzu ana yin sa? Eh? Ba du ne suka san wannan salatin ba, kuma shi ne wanda annabi ya koyar da shi. To amma in ka kalla za ka ga cewa wannan salati ne ya shahara a ƙasar Hausa. A wane ne salatin Tijjaniya ko? Salatul Fatihi za a ce ko? Yawa, da Salatul Fatihi da wannan salatin, wane ne ya fi shahara a bakin mutane? Eh? To kaga Salatul Fatihi ya danne wannan salati. Ko ba haka ba ne ba? Ya danne shi. To ya kamata ya danne shi? Na? Eh. In aka ce ma mutum ya yi salatin annabi, ba wannan yake ba. Ko?
Akwai masu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Gwauran salati kenan. Eh? In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, wato kayi gwauron salati ne. Gwauran salati kenan. Shine Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Salati wanda ba gwauro ba shine wanda ka kai salati ka haɗo shi, ka haɗa shi da iyalan annabi. An gane ko? Ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Kun gane ko? Kaga ka haɗo da iyalin nasa ko? Tunda Allah ne ya ce ai wa annabi salati, kuma annabi aka zo aka koya mar ya za a yi salati, sai ya shiru. A wata ruwaya ta Ɗabarani, da Allah ya sanar da shi. To kenan Allah ya sanar da yadda za a yi wa annabi salati, sai an haɗa da iyalansa. An fahimta ko? To in za ka yi wa annabi salati, to ka haɗa da iyalansa. Ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Kun fahimta ko? Amma yanzu akasari ba a haɗawa da alayen nasa. Yau ba da muka yi hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan yarsa Fatima radiyallahu anha. Sai yake ya ce mata, yaron nan yana ciki? Wai jikansa yake magana. Jikana yana gidan nan? To yaron ya taho, sai uwar ta riƙe shi ta mar wanka, ta sa mar kaya. Sai ko ya fito a guje wajen kakan nasa Hassan. Sai ya fito a guje wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma annabi ya tare shi, ya rungume shi. Sai ya ce, ya Allah, ina son wannan yaron. Wannan yaron nawa ina son sa, Allah ka so shi. Kuma Allah ka so duk wanda yake son sa. An gane ko? Ya Allah, duk wanda yake son Hassan, jika na ɗan gidan Fatima, in ji annabi, to Allah ka so shi. To kaga san su yana da muhimmanci ko? Ƙaunar annabi ce za ta yi naso ta mamaye su ko? Saboda ƙaunar da ake wa annabi, su ma ya ƙaunace su. Haka ne ko? To su wannan salatin mutane ba su iya shi ba. Ban san yadda za su iya ba. Ya kamata ka je a biya ma, shi ne ake cewa salatul Ibrahimiyya kenan. Shi wannan salatul fatihi, ma'anarsa, abubuwan da ya kunsa na larabci, za ka ga yana da ma'ana ce mai kyau. In ka fassara za ka ga ma'ana ce mai kyau.
To amma kuma da aka ƙirƙiro shi, kaga ya zo ya danne kuma wanda annabi ya koya kuma. Ko?
Na'am.
Ya zo ya danne, mutane ba su iya salatin da annabi ya koya ba na Ibrahimiyya. Kuma sun iya wannan, kuma wannan ɗin ma Salatul Fatihin ya fi wuya. Ko bai fi wuya ba? Ya fi wannan wahala ko? To shi wannan malamai ne suka haɗa shi. Amma wannan kuma annabi ne ya koyar da shi. Wane ne ya fi wani a cikinsu? To Allah ya sa mu dace. To sai ka dinga sha'awar kaga cewa salatin da ya fito daga bakin annabi shi ya kamata ka dinga maimaitawa kullum. Ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin kama wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatin da annabi ya koyar da shi. An gane ko? Shi ake yi a cikin sallah. Ba za ka yi salatul fatihi a cikin sallah ba. Ko? Ko a cikin sallah ake yin sa? Ba a yin sa a cikin sallah. A cikin sallah shine wannan salatin za ka yi bayan ka yi karatun tahiya, in ji mai Ishimawi. Mai Ishimawi ya ce sannan sai ka yi salatin annabi. Kuma ga yadda ake salatin annabi ɗin bayan an yi tahiya. Kun gane ko? Allahumma salli, to kuma he malam ya wuce gona da iri za a ce ko? Sai ya ci gaba da cewa Allahumma salli ala mala'ikatika wal muqarrabina, ya Ubangiji kai salati ga mala'ikunka da muqarrabina da makusanta, wa ala anbiya'ika da annabawanka, wal mursalina da manzanni, wa ala ahli da'atika da mabiyanka, ajma'ina gaba ɗaya. Allahumma ghafirli, ghafirli, Allahumma ghafirli, Allah ka gafarta mini, wa liwalidayya ka gafarta iyayena, wa li a'immatina ka gafarta wa shugabanninmu, wa liman sabaqana bil imani da wanda suka rigaye mu imani, maghfiratan, maghfiratan azman, gafara babba. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin, ya Ubangiji ina roƙonka duk wani alkhairi, sa'alaka minhu na Muhammadun nabiyyika, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabinka ya tambaya. Wa a'udhu bika min kulli sharrin, ina roƙonka kare ni daga dukkanin wani sharri, ista'adaka minhu Muhammadun nabiyyuka sallallahu alaihi wasallam, annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ghafir li lana, Allahumma ghafir lana ma qaddamna, ko lana ne, shi kuma fataha zai yi sai ya ƙara dadun. Kuma naku akwai dadun ko? In dai saboda in a kwamfuta ne gurbin dadun, in gurbin dadun in ka danna stroke ɗin nan, to in ka danna dadun ɗin, in ka danne control wane ne ko stroke wane ne, in ka danne shi, to shi zai baka gurbin dadun za ka danna ya baka fataha. An gane ko? To shi da ya nunun da ya danne nan, sai ije i danna gurbin dadun, to nan ɗin bai danne ba. A maimakon ya bada fataha, sai dadun ɗin ya fito. Kun gane ko? Da fataha ce ya kamata ta zama akan nunun nan. Na haka ya je a garin danna fataha ne ya danna dadun. Allahumma ghafir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna. Allah ka gafarta mana abinda muka gabatar da abinda muka jinkirtar, wa ma asrarna da abinda muka ɓoye, wa ma a'lanna da abinda muka bayyana, wa ma anta a'lamu bihi minna, da kuma abinda Allah ka kafi mu sani. Rabbana atina fid dunya hasana, وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. Wai fa wannan har yanzu bai sallama ba.
Ba ya zai sallama ba.
Da ku je mun ɗauko tun daga farko. Kaga bayan mutum ya ce attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi, zaka ga minti nawa zan yi? Attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma وأشهد أن الذي جاء به محمد حق, وأن الجنة حق, وأن النار حق, وأن الصراط حق, وأن الساعة آتية لا ريب فيها, وأن الله يبعث من في القبور. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد, وارحم سيدنا محمد وآل سيدنا محمد, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على ملائكتك والمقربين وعلى أنبيائك والمرسلين وعلى أهل طاعتك أجمعين. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة أظما. اللهم إني أسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, وأعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. هيك يسلم. Ana yin hakan kuwa? Ai kafin ka karanta wannan ma wani ya gama sallah.
Wani sallan ya ne ma da kansa.
Eh?
Wani sallan ya ne.
To wannan shine karatun kafin sallama. Tahiya mai Ishmawi so yake wahe ka ya gama wannan za ka yi sallama. To amma abin da ya kamata a yi ne daga tahiya sai ka yi salatin annabi. In kai salatin annabi kuma sai ka roƙi Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil masih, min fitnatil min azabil qabri wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih Dajjal. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Shikenan ka sallama. Abin da yake so a yi kenan, kaga ai da yawa ko? Haka a sallan jana'iza ma haka yayi ta ado, yayi ta ado inna.
A zo da yawa.
Wa amma makruhati salati, abunda aka hana a sallah. Na ɗaya, faddu'a ba'da al-ihrami, addu'a bayan kabbara harama, wa qabla al-qira'a, kuma kafin karatun sura, kafin karatun Fatiha. To wannan a Malikiya sun hana, amma kuma tunda hadisi ya inganta sahabbai suna yi, ana yin addu'a kafin a fara karatun Fatiha, ya halatta. Kun bayyana?
Na'am.
Addu'a kafin a fara karatun Fatiha ya halatta. Amma a nan sun ce makaruhi ne. Shine subhanaka Allahumma wa bihamdika har zuwa ƙarshe.
Waddu'a fi isna'il fatiha, fi asna'il fatiha, da addu'a a cikin karatun fatiha, kana fatiha kana addu'a. Wa asna'i sura, ko kuma cikin sura kana sura kana addu'a. To wannan ma suka ce makaruhi ne a farilla, amma a nafila ya halatta. A nafila in ka zo kana karatu, in ka zo ka ayar azaba za ka ce Allah ya tsare. In ka zo ayar rahama sai ka ce ya Ubangiji mun kawo kokon bara, muna kwaɗayi. Da haka in a nafila ne, in ka zo ayar azaba za ka roƙi Allah ya raba ka da ita. In ka zo ayar aljanna za ka roƙi Allah ya shigar da kai. In a nafila ne fa, ba a farilla ba. Kun fahimta ko? Waddu'a fi ruku'i, da addu'a a cikin ruku'u, an hana yin addu'a a cikin ruku'u. Sai dai wadda nassi ya zo shine mutum ya ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Waddu'a ba'da tashahhud al-awwal, addu'a bayan tahiyar farko. A tahiyar farko ba a addu'a, a tahiyar ƙarshe ake salatin annabi, ake addu'a. Waddu'a ba'da salamil imami, da addu'a bayan sallamewar liman. To ka ji fa mai Ishmawi abin da ya ce. Me yake nufi da haka? Eh? Yaushe ne liman yake sallama ne?
Bayan ya yi tashiyar ƙarshe.
To bayan liman ya yi sallama, wacce addu'ar aka hana? Wacce ake yi balle a hana? Eh? To wacce mai Ishmawi yake nufi? Eh? Eh. A'a, wai addu'a ya ce bayan sallama. Shin addu'a ake bayan sallama ko zikiri ake yi bayan sallama?
A zikiri ake.
To zikirin ya hana ko addu'ar ya hana? Eh? Me kace mana?
Nace wanda muke kenan ne, dai an hana kuma mu muke yanzu.
Malam ya ce wa du'a ba da salamin imami. Addu'a bayan liman ya yi sallama. Addu'a ake bayan liman ya yi sallama ko zikiri ake yi?
Zikiri ake.
Eh?
Zikiri ake.
To zikiri ake yi ko?
Na'am.
To amma kaga yanzu tunda abun ya zama ruwan dare a cikin mutane. Akasari yanzu zikirin da ake so mutum ya yi bayan ya sallama, kaga ba shi ake yi ba. Kaga bayan ka yi ce assalamu alaikum, liman ya yi sallama, kai ma ka sallame. To za ka ce subhanakallah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta rabbana ya zal jalali wal ikram, ko? Tabarakta ya zal jalali wal ikram. Kaga wannan kenan. A ce subhan, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ana yi ko ba a yi?
Ana yi.
To bayan nan kuma fa sai ka a kusa kusa ma kenan sai ka fara subhanallah, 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 sai ka yi 33. Alhamdulillah, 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 sai ka yi 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka yi 33. Sai ka ce, sai ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga nawa kenan?
100.
100 kenan ko?
Na'am.
To sai kai ayatul kursiyu, kai ma'ana kai qul huwallahu ko?
Na'am.
Ka nemi tsari da falaki da nas.
Sannan akwai sauran addu'o'in ma duk da ake yi. To amma kaga ba su wa'annan nan ake yi ba ko? Wasu ake yi daban. To amma shi malam me yake nufi da addu'a bayan sallamar liman? Ai abu biyu ne. Yana nufin bai kamata liman in yayi sallama kai kuma kai ma kai sallama kai addu'a ba? Ko yana nufin bai kamata liman in yayi sallama kuma kai addu'a ba kafin kai sallama? Ba haka yake nufi ba ko? Me yake nufi a nan dai?
Me za a mana ƙarin bayani?
A shi ma ba.
Malam dai ba shi zai bayani ba, kawai abin da ya faɗa sai mu faɗi mu ma mu wuce ne.
Sai mu faɗe mu wuce? To ka je mu faɗe mu wuce.
Sai mu faɗi abin da ya faɗa mu wuce mu ƙyale.
To shi kenan mu wuce ɗin ko?
Ai mana bayani.
Na? A wane jawabin zan yi? Shi dai ya ce wa du'a ai makaruhi ya ce ko?
Makaruhi ce.
Ya ce da addu'a bayan sallama, bayan sallamewar liman ba za a yi addu'a ba, in ji mai Ishimawi. Ba in ji ni ba ko?
Na'am.
Kar a zangara a je a kai ni gaba. Sai ai ya hana addu'a ma bayan sallah ko? Wasujudi ala thiyabi, da yin sujjada akan tufafi, wal basɗi, da shimfiɗa, wa shibhiha, da shibhihi ma da makamantansu. Mimma fihi rafahiya bi khilafil hasiri, duk abin da yake na alfarma ne kaman wannan, suka ce bai kamata a isa ka ɗora goyinka akan kafet. A'a, duk abin da yake akwai alfarma da ƙasaita ba za ka yi ba, sai dai hasir, tabarma.
Na'am.
Sai dai kai sallah akan tabarma ba akan shimfiɗa ba ko akan wani kafet, sai dai akan tabarma. Makaruhi ne yin sallah a wancan ɗin ya ce. Abin da ya kamata yi ne ka sallah akan tabarma ko ƙar ko dandanin ƙar. Fa innahu la yakrahu sujuda alaiha, ba a hana yin sujada akan ta ba, walakin tarkuha aula, ya ce barin tabarmar ma yafi ka daba gohinka a ƙar. To kaga nan kuma ina kaga ƙasa bayan tayil ne.
Ai gaban mu da ƙasa malam nan akwai tsakani da tsakani.
Ai ne.
Akwai tsakani.
Wasujudu ala al-ardi afdal, ya ce yin sujada ka daba gohinka a ƙar yafi. Ka turbuɗe gohinka a ƙar yafi ƙasƙanta kanka.
Eh, ka ci a kaskantar da kai.
Yanzu akwai mutumin da zaka turbuɗe gohinka a rere saboda neman kuɗin, neman abun duniya a hannunsa?
Muna yi malam. Amma a gona.
Eh? Ana yi ko?
Sai muke zuwa.
Ok, a gona? A ka turbuɗa gaskiya ne. Za ka yi busu-busu da rere ba. Wa min al-makruhi as-sujudu ala kawri al-imama. Mu je gaba?
Ai karatun ma tun da ba
Eh, mu tsaya nan ko? Eh. Sai mu tsaya nan ko? To kaga du karatun da muka yi fa a Ishimawi muka gani. Ko haka ba ne ba? Kar a kai ni gaba ko? To Allah ya rufa asiri. Ba mai tambaya kuma?
Malam, kamar masu yi kamar akan sallah ko annabi ya kawo ita ma sallah ita ma ba tabarma ba ce.
A ita sallah ita duk ɗaya ce. Amma ba ta ce makaruhi ne ba, ba hana yi.
Dama ya ce makaruhi ne. Na fahimta.
Tunda mu ne masallaci na ba ma wannan, shi kansa tile ɗin ma an rufe shi da kafet ɗin.
An rufe yawa.
Akan kafet ɗin muke yin sujada. Ni ma kuma bayan kafet ɗin ma akwai wani ƙatuwar sallaya, ita ma ta fi irin wannan mai kaurin. Ita nake In ka dira gohinka a kanta, sai ka ji gaba ɗaya ka dira kaman ka dira a kan lauhi. Eh, kaman a bargo ka, sai ka ji ba daɗi ma. Ba na jin daɗi in zan yi sujada a kan wannan.
Shi ma gaba ɗaya ma.
Eh, amma ka ji ka nausa gohinka a ƙar, ai ka ƙarshen ƙanƙan da kai kenan ko?
Gaskiya ya fi dai ƙasƙantar da kai sosai.
Na'am.
Malam mai Ishimawi ya ce ba za a yi addu'ar neman cewa za a yi.
Na'am.
Malam mai Ishimawi.
A'a, ai ya faɗi, bai faɗi yadda za a yi ba, amma akwai yadda za a yi ne. Tunda ya annabi ya koya abin da za a yi bayan sallah. Ya ce idan mutum ya yi, yana yin bayan kowace sallah akwai zikirin da ya koya. Ana yin sallama za ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sai ka ce subhanallah, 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 sai kai 33. Alhamdulillah, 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 sai kai 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kai 33. Sannan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To duk inda aka yi sallah yanzu ana, kafin ka gama wannan ma an gama addu'ar.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba ne ba? In kuma wani jan carbin yake kawai fa ƙirga shi yake yi, sar sar ya gama.
Haka dai ake.
Amma ko kuma ka ce subhanallah, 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 kaga ai sunan Allah ne, bai kamata a dinga mara irin wannan. Ai ka ce abokinka?
Gaskiya dai.
Ai ya kamata ka ce subhanallah, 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 sai ka yi 33. Ga hinan carbin duk ga hinan an mar alama. Kaga a ƙasar Hausa ga hinan carbin da aka yi mar alama, wannan zikirin na bayan sallah ne yasa aka yi mar alama.
Gaskiya ne.
Ko ba ga wani ba? Zikirin bayan sallah shi sa aka yi wa carbi alama. Kowanne 33 uku ne, kowanne 33. Kafin wannan alama zuwa wannan alama 33, kafin wannan alama zuwa wannan alama 33. Da haka in ka ga zubin carbi, kaga cewa wannan carbin an yi shi ne dan zikirin, dan lissafa zikirin bayan sallah. Ko ba ga wani ba?
Na'am.
To amma ana yin sallama ka yi sar sar sar, ka yadda carbin. Ba daidai ba ne. Sunan Allah sai ka nutsu lokacin da aka dinga faɗarsa. Subhanallah, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Kana faɗarsa cikin girmamawa. Amma ba ka ce subhanallah, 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 subhanallah. Kaga Allah bai san da shi kake da shi kake ne ko da wa kake. Allah ya samu dace. Da haka akwai zikirin da ake bayan sallah.
Allah saka.
To abin da muka ba da daidai Allah ya ba mu ladan. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.
Lafiya.